الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Ahlul Madina, a kuma wannan rana ta Juma'a mai albarka, rana ta sha ishirin da yau 25 ga watan Rabi'u Sani na shekarar hijira 1447, wanda ya daidai da 17 ga watan 10 na shekara ta 2025. Allah cikin ikonsa da iyawarsa ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin. Yau za mu shiga sabon babe, babu fadalin raja, bab fadalin raja, wato babe na 52, hadisi na 440 a wannan littafi na Riyadus Salihin. Qala Allah ta'ala, wato wannan babu yana bayani akan fadalur raja, fadala, falala ta fata ta gari a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kana da fata kyakkyawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ba zai azabtar da kai ba, zai yi maka rahama. Wato kana da kyakkyawan fata tsakaninka da Ubangijinka. Shine wannan babu yake bayani. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa, ikhbaran anil abd salih, yana ba da labarin wani bawa salihi, bawa salihi. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, wa fawwada amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Wa fawwada amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Allah subhanahu wata'ala ya ce mai ba da labari akan wannan bawa salihi, wato shine mu'min al fir'aun, mu'min al fir'aun, mutumin nan da ya imani, ya tumu imanahu, wannan wanda yake ɓoye imaninsa a lokacin Fir'auna. Mun gane ko? Wannan dai da suka yi makirci domin su hallaka shi, su kashe shi, su Fir'auna da mutanensa, amma sai Allah ya tsirar da shi bayan ya fawwada lamarinsa ga Ubangiji. Wa fawwada amri ila Allah, ya ce ni dai na miƙa lamarina ga Allah, duka lamurrana na ɗauka baki ɗaya na miƙa su ga Allah, na bar wa Allah yadda Allah ya yi shi kenan. Amma imani kam an shiga shiga ta duka, ba canji. Saboda haka ya ce ya miƙa lamarinsa ga Allah subhanahu wataala. Wa fawwada amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Hakika Allah mai gani ne, masani ne ga bayu. Duk wanda ya miƙa lamarinsa ga Allah, to Allah zai yi mashi mafita. Da ya miƙa kuma Allah ya mishi mafita. Sai yasa malamai da yawa masu addu'a suna amfani da wannan aya ɗin wajen miƙa lamari ga Allah, su yi addu'a da ita gwargwadon yanayin da mutum yake ciki, sai yi addu'a, kuma in yi addu'a nan take Allah zai ba shi mafita a kowane lamari. Ni kaina wata kissa ta taɓa faruwa gare ni a lokacin ina Riyadh a Saudiya, amma ina so in dawo Jidda, kuma nayi nayi nayi, aka ce ikamar Riyadh ba ta aiki a Jidda a inda nake aiki. Amma ina tare da wani Abbas, Sudani ne, wani ɗan Sudan ne, sai ya ce me zai hana ga wani ayoyi mana in yi amfani da su, musamman wa fawwada amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Yace in karanta ta in samu lokaci. To lokacin da yake gaya min haka, kamar ana jin ko Laraba ko wani rana haka dai. To kasan Saudiya a Asabar ita ce ranar aiki. Ni dai kamar tsakanin magariba da isha'i kwana uku haka ne ina karantawa bayan magariba da isha'i. Sai ga shi ran Juma'a da ni idar da Abin da nake yi, na fita yin alwala a nan airport, nan airport na Jidda, nan masallaci, lokacin alhazai sun wuce, ina so in koma Riyadh kuma ba ni so in koma, ina dai so in zauna Jidda. Malam, na roƙi Allah in zauna Jidda. Duk wannan abun da aka kawo abu ni dai na gama ranar Juma'a kamar yau dai haka. Sallar magariba da isha'i ko, to na ce bari in je yin alwala haka sai in dawo in yi isha'i. Hanya ta ta zuwa hammam in yi alwala, sai na ji kamar ana ruwan sama. Ni dai ina jin ruwa yana sauka ga kaina. Amma kuma ni diba ban gani ba. Gobe Asabar kawai sai ga takarda ta fito, sai aka ce in zauna kawai nan Jidda. Ta dawo Jidda da aiki. Abu kamar majigi ake sa. To haka waɗannan ayoyin suke. Kuma a yanzu malamai suna addu'o'i da wannan aya. Kuma tana yi sosai da sosai. Idan mutum ya dogara ga Allah, ya kira Allah da wannan ayoyin nasa, Allah zai ka kamar yankan yuka ni gaya maka. Haka aka yi, duk da aka ce kaza ba kaza. Nan take sai Allah ya share komai yayi abin da yake so. Inna Allah yaf'alu ma yasha. To saboda haka mutum yana cikin damuwa ma yana amfani da wannan aya, Allah zai bashi mafita. Wa fawda amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. Wa qahu Allah sayyi'ati ma makaru. Sai Allah ya kiyaye shi da sharrin abin da suka yi na makirci duka. Allah ya kiyaye shi. Ali Fir'auna ba sun yi makirci sosai, Fir'auna wa ahluhu sun yi makirci sosai domin su hallaka su ga bayan shi, amma sai Allah ya tsallakar da shi ya kuma yi masa mafita a bisa wannan sharrin nasu da makircin nasu. To haka kuma Allah yake wa bawa, kowane bawa mafita idan ya lizimci karatun wannan aya ɗin. Wannan Abi Huraira radiyallahu anhu an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, annahu qala qala Allahu azza wa jalla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki ya ce, wato wannan shi ake kira al-hadisul qudsi. Ma kana ma'anahu min Allah wa lafzuhu min annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisul qudsi shine hadisin da yake ma'anarsa daga wurin Allah ne, amma annabi sallallahu alaihi wasallama shi bayani da lafazinsa kamar yadda ya faɗa yanzu. Qala Allahu azza wa jal, Allah madaukakin sarki ya ce, ana inda zan abdi bi. Allah madaukakin sarki ya ce ni ina nan inda bawa na yake zato na. Yadda kake zaton Allah, to Allah yana a haka ɗin gare ka. In kana zaton Allah zai yi ma karama, zai kyautata ma, zai baka kyaukyawan mafita, kyaukyawan cikawa da lada da rahama da gafara, to Allah yana a haka a wurinka. In kana tunanin Allah koyo shi azabar shi, zai yi ma azaba, zai yi ma intikami, zai yi kaza, zai yi kaza, to haka yake a wurinka. Ana inda zanni abdi bi, yadda kake zaton Allah haka Allah yake a wurinka. Saboda haka ka yi kyakkyawar zaton Allah a wurinka. Allah yana tare da kai, Allah yana son ka, Allah zai taimaka maka, Allah zai yi maka gafara. Wannan shi ya kamata. Amma akasin haka in kai, to haka din kuma ubangijin zai zama maka a haka din. Mun gane ai ma'anar hadisi ko? Wa ana ma'ahu haisu yazkuruni. Allah subhanahu wata'ala ya ce ni ina tare da bawana duk inda yake ambato na, ina tare da shi. Ka ambaci Allah, Allah yana tare da kai. Duk inda ka ambaci Allah, Allah ya ji kuma yana tare da kai. Ambaton Allah wato ma'anar shi shine ka tuna Allah. Allah shi ya halitta ka, ya halitta iyayenka suka haife ka, ya tayar da kai, ya baka sutura, ya rufa maka asiri, ya baka lafiya, ya baka ji, ya baka gani, ya baka hannuwa, ya baka komi da ake so duka. Ka tuna kai Allah da ya min haka, ya kamata ni ma ya mishi wani abu. Kai Allah ba ƙaramin abu ne, Allah babban abu ne. Ga abun da ya min, ga abun da ya ni ma zan yi mishi kaza, zan yi mishi kaza. In ka tuna Allah da girman sa a haka din, wannan shine zikirullah. Ka tuna Allah, ka yi zikirin Allah. Akwai kuma wanda ake yi da lafazi, shi kuma wa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Ana yi safe da yamma kamar yadda ya ruwaito, kamar yadda ya zo a ruwaya.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ashara marra, ya faɗi haka so 10, Allah zai yanta, zai sa cikin yantattu, kuma zai samu tsari daga shaidanai. Ba wani wanda zai fi shi zama cikin tsari a wannan yini sai wanda ya faɗi fiye da haka. Kuma mutum yana iya faɗi miyata marra, yana iya faɗi. Wannan tsari ne na musamman daga shaidanai da kuma samun a taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ma subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al'azim, shi ma ana faɗi duka cikin askar ne, da sauran dai askar na sunna wanda suke sanannu ne, ba askar na bid'a ba, askar na sunna wanda yake sanannu ne. Idan kana yin su, Allah ka tuna shi, to Allah zai tuna ka. Wallah lalla afraha bi tawbati abdihi min ahadikum yajidu dallatahu bil fala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallah, ya ce wallahi, lalla afraha bi tawbati abdihi, ya ce wallahi Allah ya fi kowa farin ciki da tubar bawansa. Allah yana farin ciki da tubar bawansa min ahadikum yajidu dalata. Allah ya fi farin ciki da tubar bawansa daga ɗayanku wanda dabbar shi ta ɓace ko abin shi ya ɓace, abin ɓacewar shi ya ɓata, sai gashi kwaram ya gan shi. Ya wannan bawa zai ji? Zai ji farin ciki ko? To Allah ya fi farin ciki idan ba ya tuba bisa ga wancan da abunsa ya ɓace sai ya gan shi. Kana a jeji, ila kana saman dabba da abincinka da guzurinka da kayanka da komai da komai, kawai sai suka ɓata ko suka gudu suka barka, shikenan ka shiga garari da tsoro da fargaba da yunwa da kishirwa, tunda an tafi da komi. Kwaram kana a cikin wannan bakin ciki, kawai sai Allah ya dawo ma da shi ya kawo ma. Ya zaka ji? Zaka ji wani irin farin ciki. To Allah ya yi farin ciki idan bawansa ya tuba bisa ga wannan da abin batansa ya ɓace kuma ya gansa. Saboda haka Allah yana son tubar bawa, kuma da Allah ya faɗi a fili-fili, inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son masu tuba sosai kuma yana son masu tsarki. Yace lalla afra bi tawbati abdihi min ahdikum yajidu dallatahu bil fala wa man taqarraba ilayya shibran. Allah subhanahu wataala ya ce duk mutumin da bawa wanda ya kusance ni ko da taka ne, ya zo kusa da ni taka, taqarrabtu ilayhi zira'an. Allah subhanahu wataala ya ce ni ma zan zo kusa da shi zira'i, zira'i na hannu. Ya zo da ni ba'an, ni kuma zan zo da shi zira. Mun gane ko? Wato Allah in ka zo kusa da shi, ko yaya kusancin yake, to shi zai double, ya zo kusa gare ka fiye da yadda ka zo kusa da shi. Mun gane? Allah idan ka yi masa aiki ko yaya nashi din da ikhlasi, Allah zai baka double fiye da yadda ka yi. Zai lillinka, zai lillinka, zai lillinka. Allah subhanahu wataala kuma sai ya baka. Wa man taqarraba ilayya zira'an, duk wanda ya zo kusa da ni gurgudun zira'i, ko da zira'i ne, taqarrabtu ilayhi ba'an, ni ma zan zo da shi tsawon hannu haka. Zan zo kusa da shi, tsakana da shi tsawon hannu. Allah zai zo kusa sosai da kai, kai bawa. Wa iza aqbala ilayya yamshi, idan bawa ya fuskance ni yana tafiya, ya fuskanto ni yana tafiya, aqbaltu ilayhi uharwil, ni ma zan fuskance shi ina sauri saurin gaske. Ya zo da ni yana tafiya zuwa wurin Allah, Allah shi kuma zai zo da sauri sauri a wurin shi. Duk wannan a ma'anonin da muka faɗa da ma'anonin da suka dace da shi Ubangiji a bisa wannan hadisi ɗin. Muttafaqun alai, wannan hadisi an yi ittifaki da shi, hadisin Bukhari Muslim ne. Wa hadha lafazu ihda riwayati Muslim. Wato wannan lafazin da muka faɗi lafazi ne ɗaya daga cikin ruwayoyi daban-daban na wannan hadisi wanda Imam Muslim ya ruwaito. Wa taqaddama sharhuhu fil bab qablu.
Sharhin wannan hadisi a babin da yake kamin wannan, ai mun yi bayani a kansa. Mun yi bayanin sharhin wannan hadisi da lokacin da muka coming across ga wannan hadisi din. Wa ruya fi sahihaini, an ruwaito a Bukhari da Muslim. Wa ana ma'ahu hina yazkuruni. A wannan ruwaya ya ce wa ana ma'ahu haisu yazkuruni. To an ruwaito a Bukhari da Muslim a wasu ruwayoyin, Allah ya ce ana ma'ahu hina yazkuruni, hina yazkuruni badalan min haisu yazkuruni. Mun gane ko? Bin nun, hina ba haisu ba. Waccan bisa, wannan kuma bin nun, hin hais. Wa fi hadhihi riwaya hais, amma wannan ruwayar da muka ambata yanzu hais bisa, wa kilahuma sahihun. Dukan wannan, ko a ce hais ko a ce hin, dukan biyun sahihun ne. To wannan shine. Kun Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma annahu sami'a annabi sallallahu alaihi wasallam. Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ya ji annabi sallallahu alaihi wasallama qabla mautihi bi salasati ayyamin. Annabi sallallahu alaihi wasallama kamin ya rasu kwana 3, sauran kwana 3 annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu. To Jabir bin Abdullah ya ji annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa la yamutanna ahadukum illa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada wani ɗayan mu ya mutu face yana kyautata zaton ga Ubangiji. Kada ka muna na zatonka don rashin lafiya ko mutuwa ta zo, ka ce Allah zai yi min azaba, Allah ba zai ƙyale ni ba, Allah ba zai bar ni ba, na zan haɗu da hushin Allah, zan haɗu da menene. A'a, kada ɗaya ya mutu illa huwa yuhsinu dhanna bi rabbi, a ce dai yana kyakkyawan zato. Kai dai ka sa kyakkyawan zato, duk abin da kake yi bai bi ƙarfin Allah ya yafe shi ba, ko menene ba, ko menene Allah zai iya yafe shi. To saboda haka kawai dai kai ka kyautata zatonka ga Ubangijinka mahaliccinka, Allah zai yafe maka. Kada ka damu da yawan zunubai. Yawan gafara ta Ubangiji ta wuce da nisan gaske yawan zunubai. Mun gane? Kuma Allah ba komai ba ne. Ma yaf'alu Allah bi azabikum in shakartum wa amantum. In dai kun yi godiya, kun yi imani, kun tuba, Allah ai ba shi Allah ba wai azaba yake so yi muku ba, in dai za ku bi Allah. Ko ba haka ba? Allah ba azaba yake so ba, in dai za ku yi Allah, za ku bi Allah, ku tuba, Allah ba azaba ba ta birge shi yi muku azaba. Mun gane ko? Wannan ba ya birge Ubangiji. Wato Ubangiji dai ka zama kana kyakkyawan zato, ko yaya kake, ka yi kyakkyawan zato. Wannan Jabir ya ji wannan kamin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu da kwana nawa? Kwana 3 muka ce ko? Kwana 3. Yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu a magana shahararriya a ranar Litinin 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Ita ce magana mashhuriya, amma akwai akasin haka. Wasu sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu ne a watan Ramadan, 11 ga watan Ramadan. Annabi ya rasu a shekara ta hijira tana da 11. Ya rasu kwana 3, kuma lokacin farkon ciwon sa kenan, salawatullahi wa salamu alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokaci ya dawo daga makabarta Baƙi, ya je jana'iza ya dawo. Ko da ya dawo sai ya samu Aisha. Aisha ba ta da lafiya, ba ta da lafiya. Ko da ya same ta ba ta da lafiya, ya zo ya same tana wara asa, wara asa, ya ciwon kai, ya ciwon kai, tana fama da ciwon kai, tana ciwo sosai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ana wara asa, wa ana wara asa. Sai ta ni ma kai na ka ciwo, ni ma kai na nake jin yana ciwo, yana masa haka ne, ko ba haka ba? Sai ce mata ma ya barruki law mit wa ghassaltuki wa kafantuki wa sallaitu alayki wa dafantuki. Sai ce me ya damu ki ya Aisha?
Me damuwarki? Ko ke mutu ai zan yi miki addu'a, zan yi miki istighfari a wata ruwaya, kuma zan yi miki wanka, zan yi miki likkafani, zan yi miki sallah, zan je in rufe ki. To me damuwarki? Sai Aisha ta ce, ya Rasulullah, ka ji ka dai, wato baka so na kenan, kana so in mutu kenan ko? In mutu ka je wurin matanka ka yi ta harka da matanka ko? A wanda kake so kenan, ko ba haka ba? To wannan dai nishaɗi ne kawai tsakanin mata da miji. To bayan haka dai zuwa can can shi ma da sallallahu alaihi wasallam sai ya fara rashin lafiya shi ma. Bayan kwana 3 haka dai sai ya rasu. Rasuwa ne sallallahu alaihi wasallam, mafi yawan ruwayoyi suna nuna ya rasu ne a sanadiyar abun da ya auku ya ci a Haibara. Wani sam ne, me ake cewa abun? Sihiri, sammu, ko da Hausa sammu ake cewa. Wani sammu ne, akuya ne ya ci a Haibar. Wata Bayahudiya ta yi sihiri ta sami shi sai ya ci. Amma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, malamai suka ce bai yi saurin mutuwa ba, abun ya saura cikinsa har shekara 3. Saboda haka ranar da zai mutu ma yake gaya ma Aisha, ma uzalu ajid asara ma akaltu fi Khaybar, asar shatin lati akaltu fi Khaybar, ko wani abu kamar haka. Yace Aisha, har yanzu abun nan da naci a Khaybar ina jin shi. Har yanzu abun da naci a Khaybara ina jin yana taso mini. A ƙare ya ce wa haza awanun qita'u abhuri, kuma ta yi wannan ma lokacin ya yanke min jijiyar da ke bari mutum ya rayu, jiyojin jinin da ke bari mutum ya rayu za su ma yanke, zan mutu kenan dai a taƙaice. Saboda haka abun sai ya zama dai ajalinsa. Mun gane ko? To akwai wani da ake kira Bishir bin al-Bara. Bishir bin al-Bara shi ma ya ci wannan nama ɗin, amma shi lokaci bai masa tsawo ba kuma sai ya rasu. Sai Allah ya karɓi abin shi sai ya rasu. Wani yaro Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabi ne, lokaci bai bar shi ba sai ya rasu. Ta almuhim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan magana sauran kwana 3 kamar yadda Jabir ya faɗa ya rasu. Ya ce kada wani mutum ya mutu face yana da kyakkyawan zato ga ubangijinsa. Kyakkyawan zato, ka zama cikin kyakkyawan zato koyo shi, kada ka munana zato a wurin Ubangiji. Duk abin da kake ganin kayi, Ubangiji ya fi ƙarfin wannan. Mun gane ko? Saboda haka kawai ka sa Allah zai gafarta maka, zai yafe maka, za ka samu rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala. Rawahu Muslim, wannan hadisi Muslim ne ya ruwaito shi. Wani Anas radiyallahu anhu kala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul. Anas ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce. Shi ma wannan hadis al-Qudsi. Mun gane ma kana ma'anahu min Allah wa lafzuhu min annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi dai ba a karatun shi wurin sallah, shi hadisin Qudsi tsakanin shi da Qur'ani bambance bambance. Mun gane. Allah yana cewa ya bana Adam, ya kai dan Adam, innaka ma da'autani wa rajautani. Hakika dan Adam, matsawar ka kira ni kuma ka yi fata, ka yi kyakkyawan zato a wurina, matsawar kana kira na, kana roƙona, kana min addu'a, kuma kana kyakkyawan zato gare ni, ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Allah ya ce zan gafarta maka duk abin da ya kasance a kanka na laifi, ba abin da ya shafe ni, ba abin da ya min zafi, Ubangiji Ubangiji ya ce zan yafe, zan share shi, kuma ba abin da ya min zafi. Saboda haka ka roƙi Allah kawai kuma ka yi kyakkyawan fata, Allah zai yi maka. To Allah zai yi, kuma Allah bai da damuwa in yayi maka ba, shine mai duka kuma shine mai yi din. Ka yi duk abin da kake, ka roƙi Allah kuma ya ce ya yafe, shikenan. Yabna Adam, Allah ya ce ya kai ɗan Adam, law balaga zunubu anana sama, Allah subhanahu wataala ya ce da zunubanka za su kai iya ganin mutum a sama, sararin da kake gani, iya ganin ka, yawan sararin da kake gani a sama, da zunubanka za su kai yawan haka. Summa astaghfartani, sannan ka nemi in gafarta maka, ghafartu laka wala ubali, zan gafarta maka ba abin da ya min zafi, in ji Allah. Zan yafi in share, bai daman ba, in ji Allah. Ba wani abu ne, ba komai ba ne, in ji Allah. Zan iya yi kuma ba komai ba ne, in ji Allah subhanahu wataala. Ya ibn Adam, Allah ya sake kira na uku, ya ce ya kai dan Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khataya, da zaka iya zo mini kayi zunuban da suka cika ƙasa, zunubanka sun kai sun cika ƙasa, ka zo min, su malakaita ni, sannan ka haɗu da ni, la tushrik bi shay'a, baka shirka komai da ni, shirka kowace iri. Mun gane shirka ko kowace irin shirka, ko a wurin bautar Ubangiji ko a wurin sunayen Allah, ka ba wani sunayen Allah, kamar da Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiyyan, ba wani Allah sai Allah. Ko a sifofinsa ko ayyukan Ubangiji, ka ba wani ayyukan Ubangiji bawa yana yi kamar yadda Ubangiji yake, ko ka bauta mishi, ko ka ɗauki bauta Allah ka yi ta wancan, ko ka haɗa su dai. To wannan dama annabi ya gaya mana, Allah ya ce taraktuhu wa shirka, na bar shi da abin da ya haɗa ni shi. Ko irin shirka irin ta raba addini, wala takunu minal mushrikin minal ladzina farraqu dinahum wa kanu shi'a, wanda suka rarraba addini saboda maslahar rayuwa, suka yayyaga, suka keta alfarma addini, shi ma duka shirka ne. To mutum bai shirka komai da Allah subhanahu wata'ala, to Allah zai yafe masa, Allah zai yafe masa. La ataituka bi qurabiha maghfirah, Allah ya ce zan zo maka nima cike da ƙasa, yadda ka cika ƙasar da zunubi, nima zan cika ta da gafara kuma in baka, in yafe maka duka, in dai ba shirka ba. Ka duba sharaɗin da Ubangiji ya ce, in dai ba shirka, kuma ya ce shay'an da ko menene, Allah zai iya maka gafara cike da haka. Saboda haka yan uwa, mu nisanci shirka, mu nisanci shirka. Shirka tana nan cikinmu a ɓoye, ka ba Allah bawa ƙarfin Allah, dokokin Allah, ka ba bawa yana baka dokoki kamar yadda Allah yake baka shari'a, yana shar'anta maka. Am shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah lahum shuraka, shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shi ma duk shirka ne, shirka ne. Bautar wani Allah tare da Allah, ko bautar shi istiglalan, duk kafirci ne, shirka ne. Mun gane? To mu nisanci wannan shirkoki ne, da zuwa wurin bokaye da mushrikai mu ɗauke su alloli, suna iya biya mana bukatocinmu, duk wannan shirka ne duka. Balantana yanzu ga siyasa tana zuwa, siyasa tana zuwa. Kamar yadda na faɗa a ɗazu a wurin huɗu ba masallacin jama'a, na ce wanda yake mutum 40 aka ce ba mushriki, ba mai shirka a cikinsu, to shine samun wanda bai shirka fa ya gare shi. Kuma ba wai kamar yadda mutane ke gaya muku yan ɗariƙa su ne kawai mushrikai ba, su ba ne, ba su ɗaya ba ne. Yanzu shirka ta wasu kowa da irin wanda yake yi. Akwai wata shirka malam ko ɗan ɗariƙa bayinta, masu son duniya da masu son mulki su suke irin wannan babbar shirka, kuma su ba da kuɗi cash down su yi shirka kuma su biya shirka saboda su samu duniya wajen bokaye da mushrikai da masu tsafi da masu menene, komai aka ce za su yi, inda zai samu kuɗi ko zai samu mulki, to za su yi irin wannan. To irin waɗannan ya kasance babu su a wurin sallar jana'izanka, babu su, wanda ba su yin shirka da komai su ake nufi, ba su shirka da komai. Kada ka ɗauki wani categories na mutane ka ce su ɗaya mushrikai, a mushrikai yawa gare su malam. Wannan fassara ce ta da shirka ta wasu ƙwarai ƙwarai. Yanzu cikin kowane sabo ana samun mushrikai, kuma ana samun mushriki wanda yake haɗa wani tare da Allah. Mun gane? Saboda haka mu nisanci shirka, mu nisanci shirka, mu nisanci shirka.
Shirka ba ta da kyau domin tana haramta mutum aljanna. Man yushrik billah fa ka'annama kharra min as-samaa faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Indai kai shirka, to Allah ya haramta ma an aljanna, kuma mutum shikenan wuta. Saboda haka Allah ya kare mu, ya kare zuriyar mu, ya kare mu daga shirka ko wace iri, ko wace iri Allah ya kare mu, saboda ita akhfa min dabibin nan. Shirka ta fi koyuwa daga tafiyar tururuwa a dare akan duji, tana ɓoye sosai da sosai. Kawai dai mu roƙi Allah, Allah ya yafe mana, ya gafarta mana. Su malakita ne la tushrik bi shay'a, ba kan yin shirka komai da ni. La ataituka bi qurabiha maghfirah, da na zo maka cike da ita gafara, zan cika ma ƙasa da gafara. Allah zai gafarta, ba komai ba ne in dai kai kyakkyawan aniya, kai kyakkyawan zato da Ubangijinka, Allah zai yafe kuma ya kasance babu shirka. Mun nana ta wannan. Rawahu Tirmizi wa qala hadithun hasan. Tirmizi shi ya ruwaito wannan kuma ya ce hadisi ne mai kyau. Mun gane ko? Ananu sama, ananu sama bi fatahil ain, kace a nan. Qabla qabl qila, wato wasu malamai sun ce menene a nan? Sun ce huwa ma anna laka minha, shine ai zahara laka, shine abin da ya bayyana gare ka na sama, duk iya ganin ka a sama shine ananas sama. Idza rafa'ta ra'sak, idan ka daga kanka kana kallon sama. Wakila huwa sahabu, ananus sama wasu malamai sun ce abin da ake nufi da shi shine giragizan nan da kake ganin sama. To duk yawan su, in zunubin ka ya kai yawan giragizan sama, to Allah zai yafe maka. Qurabul ard, qurabul ard bi dhamm al qaf, ko kace qurabul ard. Wakila bi kasriha, wasu kuma sun ce ana cewa qirabul ard, qirabul ard. Wa dhamm asahu ashhar, amma kace qurabul ard, qurabul ard shine asah, yafi inganci kuma yafi shahara. Wa huwa ma yuqaribu mil'aha, shine abin da ya kusa ga cika ƙasa. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Kuma wannan shine ƙarshen wannan babin na fadlur rija, kuma da shi muka zo ƙarshen wannan karatun namu na yau, da yake lokaci ya riga yayi, sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu dora daga inda muka aje. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya akramal akramin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.